Muna isar da ta'aziyya wajen babban masoyinmu, jikan shehinmu, Shehu Aminu Bauchi, Amirul Auliya. Allah ya gafarta ma walida da alkhairi. Allah ya sanya albarka cikin bayanta. Shehinmu Muhammadu Sani mijinta, Allah ya gafarta masa, ya ƙara kusanci da manzo Allah. Wannan ta'aziyya muna isarwa a hadaranmu wanda kowa za a yi mata la ilaha illallah 70,000 70,000, 70,000 70,000, kowa daga cikin wanda muke tare zai yi saboda Allah ya kai mata. Malamai suna cewa, musamman shehinmu yana cewa, Shehu Ibrahim Musaddad ya ce, ya ta yi rantsuwa sai ta haifi babanta, ya ta yi rantsuwa sai ta haifi babanta. Shi yasa ake neman iyaye mutanen kirki. Eh, ta yi rantsuwa sai ta haifi babanta. Shi yasa ba mace ko ita kaɗai ce ka mutu ka batta, ba ta cin dukiya duka, sai dai rabin dukiya. To wannan rabin dukiyan da take ci, ƙaninka, ɗan uwanka, wanda inda za a mutu an mutu an bar ku da mace da namiji, to za a raba dukiyan gida uku ne, namiji ya ɗauki kashi biyu, macen ta ɗauki rabi. In kuwa aka mutu aka bar mutum ɗaya, to asibi ne, gaba ɗaya zai hauzin dukiyan ne gaba ɗaya ya ci. In kuma mace ita kaɗai ta rasu, aka mutu aka barta, to ba halin ta ci dukiyan gabaki ɗaya, sai dai ta ci rabi, saboda rabin ta yi alkawari sai ta haifi babanta. Wannan shine nasibin. Kuma mun gani daga cikin aihuwan zakin faida. Allah ya ƙara turo masu aihuwa irin haka. Gidan Shehu Ɗahiru, gidan Shehu Man Tijjani, gidan Shehu Atiku, gashi nan dai ana gani, amma ba za a iya ganewa ba, kaman dole sai an san ga sirrin da Allah yake ajiyewa. Muna fatan Ubangiji Allah ya sanya albarka, ya ƙara kare mana shi, ya ƙare mana shi albarka manzo Allah. Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya suturta mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Kowa zai yi la ilaha illallah 70,000 70,000 insha Allah. Wannan hadiyar mu ne na fidda'i zuwa ga ruhinta insha Allah. Mun gode.